Power hose ya ɗauka tare da ice mai sanyi. A hankali ya zauna yana ɗan ɗaga boxer ɗinsa ya ɗora ice ɗin. Wata ƙarfafar ajiyar zuciya ya sauke ya zauna. Yana jin wani sanyi na ratsa masa marar, yana bin dukkan jijiyoyin jikinsa. Lumshe idanunsa ya yi lokacin da ya manna power hose ɗin a bakinsa kafin ya buɗe idanunsa kaɗan. Jin sauyin bugawar zuciyarsa, hakan ya tabbatar masa da ko wace ce. Shi yasa bai yi gigin juyawa ba, domin bai shirya kashe kansa a yanzu ba. A hankali Julde ta ƙarasa shiga cikin bedroom ɗin, domin ta ɗauka za ta same sa a ƙaramin falonsa. Cikin siririyar muryar da kuka ya ci ƙarfinta, ta ƙarasa shigowa tare da zubewa wajen ƙafafunsa, ta shiga haɗa masa lunch ɗin. Tun sallamarta ya fahimci wani abu yana damunta, amo da dushewar muryarta ya fallasa asirin da zuciyarta ke son ɓoyewa a gare sa. A hankali ya sauke idanunsa a wuyanta, direct kuma kallonsa ya sauka saman breast ɗinta, wanda har jajayen nipples ɗinta yake iya ganuwa. Yar haka ya ji wani fitinannen abu na yi masa yawo, kafin ya ji zul, wani abu ya yi zullo a cikin mararsa. A hankali ya fidda wani sexual emotional sound wanda ya sanya Julde ɗago idanunta. Cikin sa'a suka haɗa ido. Kallon me ya same ki yake mata har kika yi kuka, yayin da ita ma take masa kallon menene ya faru kake wannan abun. A hankali kuma sauyin kallon ya sauya akala, ya tafi da su zuwa wani waje na daban, yayin da yake mata kallon buƙatuwar miji zuwa ga matarsa, ita ma take masa kallon amanar ta. To amanar wa za a riƙe kenan? Shi ma amana take a wajensa. Kallon cikin idanunta yana sanyawa ya ji mugun abu mai kama da nutsuwa yana saukar masa, balle kuma a ce yana jikinta, just ɗumin jikinta ba wani abu ba. Hai Ummu, ya furta lokacin da Julde ta zame idanunta daga nasa. A lokacin kuma ya ji J ɗinsa ta wani mugun harba masa. A hankali ya mirgina gefe yana danna Jalaluddin ɗinsa tare da kifa kansa a armchair ɗin da yake kai. A hankali ta gama haɗa masa fried plantain da egg da ƙwai da doya da stew, sai wani dambun kuskus wanda ya sha kayan lambu da zallar hanta, sai ƙamshi yake. Spoon ta ɗauka ta sanya saman plate kafin a hankali ta ce, "Bilawo." Ta kira sunan nasa a sanyaye cikin raunin murya tare kuma da narkewa alamar zallar shagwaɓa. Ya salam. Ji yayi muryarta ta ƙara zautar da shi tare da ƙara masa wutar azabar da yake ji a jikinsa. Kasa magana yayi sai wani gurnani da yake. Ganin haka ya sa ta ɗan tsorata sosai. A hankali ta matsa inda yake tare da miƙa hannunta ta ɗora bisa gefen fuskarta. Wani kalar numfashin da ya sauke tare da ƙara matsa jikinsa waje guda ba tare da sanin halin da yake ciki ba. Ta ƙara manna tafin hannunta a fuskarsa tare da buɗe baki ta ce, "Bilawo." Shiru ya mata duk da cewa ya ji muryarta. Ganin yadda ya shiru jikinsa na rawa ne ya sanya muryarta ya fara rawa. Hawaye na shirin zubo mata ta ce, "Bilawo, baka da lafiya ne? Ciwo kake?" Da wani sauri ya tashi zaune tare da sanya hannunsa ya ɗaga ta tsam tare da ɗora ta bisa cinyarsa. Cikin rawar murya ya ce, "Shh, Hauwa'u na, I am okay." Ya faɗa tare da zipping ɗin rigar da ya sanya ta ciki, ya covering ɗinta da dukkan hannunsa, ya rufe ta ruf a jikinsa. Hadima Zubaida ce zaune da Khaliluddin, ta masa tsuru tana kallonsa kafin wasu hawaye ya sauko mata. A hankali kuma take hango zalla da kuma tarin kamannin Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal a fuskar Khaliluddin. Gefe guda kuma haiba da nutsuwar Tunde Muhammad Jalal ce a jikin Khaliluddin. Ajiyar zuciya ta sauke tare da ƙurawa zanen da ke ƙirjin Khaliluddin idanu kafin cikin sanyi ta ce, "Komai ya kusa zama ƙarshe, na kusa haɗa ka da ɗan uwanka Jalaluddin." A cikin fada kuwa dukkan aromas ne zaune a cikin fadar tare da wasu manyan amintattun fada, Otun, Agba'akin, Junaid, Shakiru, Sharafuddin, Adams duk suna zaune. Abu Malik kam yana zaune a takure, shi sam bai ga haɗinsa da zuwa wajen nan ba. Duk wanda za a ba, ba shi da matsala da hakan, domin ya san har abada shi ba zai taɓa zama akan wannan kujerar mai tarin hatsari ba. Shi so yake ya je wajen Umma Aiman ma akan tafiyarsa Russia. Sarkin fada ne ya gyaran murya tare da faɗin, Kamar yadda kuka sani, yau kuma a yanzu za a naɗa jagora wanda zai maye gurbin da muka rasa, duk da cewa an riga an zaɓa ko kuma tun King Tunde yana raye ya zaɓi wanda zai mulki wannan kujerar, amma naɗin da za a yi a yanzu shine zai tabbatar da mutum, don haka muna buƙatar natsuwar mutane. Gaba ɗaya Aromas gyara zama suka yi, kowa yana jiran ya ji an kira sunansa, musamman Shakiru. A hankali Abu Malik ya taɓa bakinsa tare da miƙewa tsaye ya nufi fita, domin shi gaba ɗaya ba shi da interest, baya so. Wannan ihun na neman gigita sa. Yana ƙoƙarin fita ya ji an ce, ba kowa ne zai maye gurbin da muka rasa ba, face Aramo Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal Abu Malik shine wanda late King Tunde Muhammad Jalal ya ba da wasiyar a naɗa shi. A gigice Abu Malik ya juya tare da nuna kansa, ya ma kasa magana saboda tsananin mamaki. Aromas a firgice suke kallon Abu Malik, yayin da Otum yake wa Abu Malik kallon ya haka, ya baka mutu ba, ina tsarin da muka yi? Sarkin fada ne ya ƙara cewa, Abu Malik, ƙaraso daga ciki. Jikinsa ya ɗauki rawa ya ce, me? Ban ga ɗan uban. Kafin ya ƙarasa ya ji an yi saurin rufe masa baki. Da sauri ya juya, mai babban ɗaki ce ganinta ya sa ya ce, Granny, kin ji me ya ce? Ki gaya masa ba na so. Me sunanta ne ma? A mulki ko sarauta? Whatever you call it. Ba na so, ba na so. Akwai wanda ya ji na ce ina so? Na ga ɗan kaza-kazan da ya isa. Da sauri mai babban ɗaki ta ce, Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal, je ka zauna. A hargitse shi ma ya juya ya ce, I can't go anywhere, Granny. Ba na so, ba za ni ba. Ban ga wanda zai min dole ba, kuma idan an isa. Tsit yayi saboda haɗa ido da suka yi da Julde. Tana tsaye ta haɗa hannayenta a ƙirjinta. Ƙuriye mata da idanu kafin ya juya ya kalli Salima, wadda take kusa da mai babban ɗaki, kana ya kalli mai babban ɗaki. Kallon irin me yasa kuka yi min haka? Saboda kun san ita ce weakness ɗina? Da sauri ya ƙarasa wajen Julde ya ce, Look Jidda, kada ki sanya kanki a wannan, ina jin tsoro, kada ki ce min dole sai na yi. Ya faɗa yana kama hannunta tare da faɗin, zo mu tafi. Hannunta da ke cikin nasa ta matse kaɗan kafin a hankali ta juya akalar tafiyarsu zuwa cikin fada. Girgiza mata kai ya fara yi, irin baki san bala'in da ke kan wannan kujerar ba. Kallonsa ta yi tare da matsawa kusa da shi sosai. Cikin tattausan murya, wani irin daddaɗan lafazi da kuma falsafa na iya balagar zance ta ce, kada kai domin kanka, kada kai domin ni, ka yi saboda Allah, ka yi saboda farin cikin Daddy, ka yi saboda al'ummar gari. Ta faɗa tana riƙe hannunsa. Kwaɓe mata fuska ya yi, idanunsa sun yi jajir. A hankali ya ce, ba na so, ba na so. Kai ta ɗaga masa kafin ta zaunar da shi a kan makekiyar kujerar ta alfarma. Kana ta rankwafa daidai fuskarsa, saitin kunnensa ta ce, idan hakan bai gamsar da zuciyarka ba, to ka yi saboda ni. Rashin yin zai sanya ka neme ni a cikin masarauta ka rasa. A ɗan tsorace ya kalle ta irin kin ji ko? Kafin cikin raɗa ya ce, stay with me please. Idanunta ta juya, ganin haka ya sa shi kama hannunta ya riƙe ba tare da ya ce komai ba. Mamaki ya cika kowa. Yau wata ita take controlling na Abu Malik, hatta mai babban ɗaki a wannan lokacin bai ji maganar ta ba. Hawayen farin ciki ne ya sauka a kan idanun Salima. A hankali ta ce, Alhamdulillah. Wata kyakkyawar hula mai bala'in kyau aka ɗauka aka sanya wa Abu Malik. Da sauri ya rufe idanunsa saboda wani abu mai nauyi da ya ji ya saukar masa. Gaba ɗaya mutanen wajen suka miƙe tsaye suna tafawa. Adams kam wata kyakkyawar zufa ce take yanko masa, ba sarauta ya damu da ita ba, damuwarsa shine Julde. A hankali kuma aka ɗauki wata farar alkyabba mai tsananin kyau da kuma taushi, sai walwali take, aka ɗaura masa a jiki. Kana aka ɗauki wani murjani guda biyu aka sanya masa a wuya. Idanunsa a lumshe sai ajiyar zuciya yake saukewa. Wani gashi aka sanya masa a hannunsa. Sanya gashin kuma ya tabbatar da Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal Abu Malik ya gama zama sarki. Hamdala da mai babban ɗaki da Julde suka saki har da Salima.
Gama naɗin kuma ya yi daidai da shigowar wata hadima, jikinta na bala'in rawa ta zube a wajen. Ganin hakan ya sa Otum ya ce, "Ke lafiya?" Domin shi duk baƙin ciki ya gama isarsa, ya tura da mutane su shiga su ƙone ɓangaren Abu Malik, amma ga shi yana nan da ransa. Jikin hadimar na rawa ta ce, "Ummu Aiman." Da wani mugun sauri Abu Malik ya miƙe tsaye, jikinsa na rawa ya ce, "Me ya faru da ita? Me ya faru da mamana? Eh?" Hadimar idanunta na zubar da hawaye ta ce, "Ta ci guba." Bai tsaya jin menene za ta ce ba, ya kwasa da gudu ya nufi sasan Umma Aiman. Hakan ya sa Julde ta mara masa baya, kana Salima da mai babban ɗaki. Shiru Otum ya yi, tabbas bayan shi akwai wani da ya fisa son wannan sarauta. Da alama kuma ya fisa iya shiri, amma waye wannan? Duk yadda aka yi ya shirya kashe Abu Malik, sai kuma abin ya ƙare akan Umma Aiman. Abu Malik na shiga ya hangi Umma Aiman kwance, bakinta na zubar da kumfa, ga plate ɗin abinci a kusa da ita. Da wani sauri ya ƙarasa gare ta, tare da jawo ta jikinsa ya ce, "No, ki buɗe idanunki Ummu, don Allah kar ki min haka. Kada ki bar ni a lokacin da na fi buƙatar ki, ki buɗe idanunki." Ya faɗa yana rungumo Umma Aiman. Wani irin firgita Umma Aiman ta yi, tana ƙara riƙe hannun Abu Malik, numfashinta na wani irin sama yana barin jikinta, alama rai gab yake da barin gangar jikinsa. Cikin wani jan numfashi ta ce, "SJK." Sai kuma ta kasa faɗin abin da take son faɗa. A hankali kuma ta yi wata miƙa tare da faɗin, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kafin kuma ta ja wani numfashi daidai lokacin da take ƙara riƙe hannun Abu Malik da ƙarfi saboda wani irin fitinannen abin da ya ratsa daga tsakiyar ƙirjinta zuwa ƙahon zuciyarta, yayin da ƙirjinta yake wani masifaffen ɗagawa. Tana shiga fidda wani numfashi da wani mugun sauri. A hankali wata kumfa ta shiga ratso cikin bakinta tana fitowa kamar dafara, irin mutum ya zo gab da mutuwa ɗin nan. A gigice Abu Malik ya ƙara rungume ta a jikinsa yayin da dukkan jikinsa yake wani irin rawa tare da ɓari. Julde kam cak ta tsaya ta zama kamar status. Sai bin Umma Aiman take da kallo. A hankali kuma ta ɗaga idanunta ta sauke a kan Queen Ayola. Kana ta mayar da idanunta kan Bola. A sanyaye kuma ta kalli Adam. Suna haɗa idanu ya janye idanunsa a gigice ta kalli Salimat. Sai kawai ta nufi wajenta tare da faɗawa jikinta. Ta saki wani raunataccen kuka. Rungumota Salimat ta yi, ita ma ta saki nata kukan. Domin ita ko Umma Aiman ta kasa kallo saboda tsananin tausayinta, musamman da aka ce guba aka sanya mata. Allah kaɗai ya san kalar gubar da aka sa mata, domin da garin Maris ne da a hankali zai ci jikinta kamar yadda ya wa King Tunde Muhammad Jalal. Ajiyar zuciya Abu Malik ya sauke, ya yi wani numfashi cikin wani irin kiɗima da fitar nutsuwa ya ce, "Please Ummuna, don Allah kada ki bar ni. Kin ga abin da nake gudu ko? Kin ga abin da ya sa na guje wa zaman Benin ko? Ba wanda yake so na. Ke ɗaya nake da ita a yanzu. Don Allah Ummu, don Allah Ummu na ki buɗe idonki, zakinki ne ke magana. Your professional footballer. Ummu, wallahi billahi na yi miki alƙawari. Zan yi komai da kike so, amma ki zauna tare da ni Ummu. Don Allah kada ki bar ni a wannan duniyar da kuma wannan gidan mai cike da rikici. Tell them ba na son sarautar nan. Don Allah Ummu ki tashi, ina son ki. Ina son ki sosai. Ba abin da nake so sama da ke mama." Ya faɗa lokacin da idanunsa suka yi wani mugun ja, suka sauya kala. Jijiyoyin kansa suka yi bala'in tashi tsaye, yayin da yake jin shi ma tamkar numfashi ne yake tafiya. A yanzu ya tabbatar tsananin son da yake wa Umma Aiman ya fi ƙarfin tunaninsa. Yana mata son da ko maminsa baya yi wa wannan son. So ne tsaftatacce mara algus. Tun yana ƙarami Ummu Aiman ce take masa komai. A wajenta yake kwana yake tashi, a jikinta yake kwanciya. Shoulder ɗinta ita ce gurbin zubar hawayensa. Gashi yanzu wata sabuwar ƙaddara na son raba su. Wani sabon shafi na sabuwar ƙaddarar rayuwarsa zai buɗe. A hankali ya kifa kansa a tsakanin shoulder ɗinta. A wannan lokacin ko hawaye ya kasa, domin rabon da hawaye ya zuba daga cikin idanunsa ya manta. Sai ajiyar zuciya da yake saukewa kawai.
Wata kyakkyawan miƙa Ummu ta yi kafin a hankali ta samu zarafin buɗe bakinta daidai kunnensa. A gigice ya buɗe idanunsa jin abin da ta ce. A hankali kuma ta ƙara ƙasa da murya ta ce, "Jalaluddin, zakina, cucuna, ka nutsu ka san abin da kake. Rayuwa ba ta da tabbas, na sha faɗa maka." Saurin yin shiru ta yi saboda wani irin fisga da numfashinta ya yi, kafin wata kumfa ta fito daga cikin bakinta. Ƙara riƙe ta ya jikinsa sosai kafin jin yadda jikinta ya saki baki ɗaya. Cikin dauriya ta ce, "Cucuna, amanar Hauwa'u a hannunka, ka zama mai haƙuri ko za ka share kowa banda haƙƙin matarka ɗaya da ya rataya a wuyanka. Cucu, I am going to my home now. Zan tafi inda mahaifinka ya tafi kafin lokacin ku ya yi. Bana baƙin cikin mutuwata, sai farin ciki domin zan mutu ne dalilin kare taka rayuwar. Na gode Allah da na yi hanzarin kawo maka naka abincin kafin na dawo an sauya min abinci ta hanyar da ba zan gane ba. Komai na abincin iri ɗaya ne, babu bambanci, shi yasa ban fahimta ba. An yi tunanin naka abincin ne, wannan dalilin aka sanya guba ciki. I love you so much, cucuna. Na farin ciki domin Ubangiji bai ɗauki raina ba sai da ka tabbata a matsayin uba. Allah ya taya ka riƙo." Rintsa idanunta ta yi domin a yanzu numfashinta gaba ɗaya iya wuya ne, idan kuma ya tafi baya dawowa. Idanunta ta buɗe tare da ɗaga hannunta da sauri, duk da ta ƙaraso kusa da ita ta ce, "Ba haka muka yi da ke ba Ummu Aiman, ba ce min kika za ki tafi ki bar mu baki ɗaya ba. Kada ki karya wannan alƙawarin Ummu, ke fa jaruma ce, to don Allah ki tausaya wa maraicinmu, ki zauna tare da mu. Ummu, menene yasa za ki tafi ki bar ni da nauyi mai girma a kaina? Menene ya sanya iye?" Ta ƙara maganar cikin ɗacin rai tare da sanya hannunta ta shiga dukan Ummu da alama tuni ta fice daga hayyacinta. Ganin haka ya sa Ummu Aiman sakin wani amintaccen murmushi. Wani zallan annuri na fita daga fuskarta. A hankali ta kalli Abu Malik. A wannan lokacin ba za ta iya magana ba, sai hannunsa da ta manna a kan na Julde tare da haɗa kowannensu waje guda. Wani haske take hangowa a goshin kowannensu. Yalwataccen murmushi ta sauke kafin a hankali ta ce, "Alhamdulillah." A hankali kuma idanunta suka fara yin sama. Bai sanya mutuwa take ɗauke mutum ba, amma daga kan mahaifinsa ya fahimci mutuwa yadda take. Bai ji zafi da kuma raɗaɗi a lokacin da Tunde ya rasu ba, saboda a wannan lokacin akwai Ummu Aiman. Ganin Ummu Aiman kusa da shi kuma ya kore dukkan wata damuwar da ke ransa. A wannan lokacin kuma zafi da kuma raɗaɗi sun samu wani irin halattaccen gurbi a zuciyarsa, yayin da Ummu Aiman kuma ta tafi cikin farin ciki da salama da wani annuri, saboda ta tafi ta bar Jalaluddin hannun Julde, hannun da ba zai taɓa cutar da wani mutum ba, bare kuma Abu Malik. Ita damar rayuwar haka take,